Maza a garzayewa an tayo a suburbuɗo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa sashen Zangon Arewa TV. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, danna subscribe sana danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zamu dora. A yau ma ga sabon platform na mun kawo muku da shi domin ku ƙara jarrabawa ku ga yadda tsarin yake. Kuma wannan platform, inda kuka yi wato ainihin register, za su ba ku ₦700 ne for cash. Za su baka ₦700 for register da kai. In kai inviting duk mutum ɗaya da kai inviting a cikin wannan platform, za su baka ₦35. Saboda haka ku biyo mu domin ganin yadda za mu nuna muku yadda za ku yi wannan aiki da wannan platform ka samu kuɗi da shi. Kuma a duk kowace rana za su baka ₦70 for working da za ka yi, wato ainihin job da za ka musu a cikin wannan platform. Ku biyo mu domin ganin wannan platform da yadda za ka saita shi da yadda za ka bi tsare-tsarensa ganin ka samu cikin wannan kuɗi ba tare da ka ɓata lokacinka kuma ba tare da ka musu depositing a ciki, wato ainihin ka yi recharging ko in ce ka sa kuɗi ko ka yi upgrading bib ba. Ka biyo mu domin ganin yadda za a yi ka ci shi for free, ka amfana da shi. Saboda kar a manta da danna mana subscribing sana danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mu dora. Duk kuma mai ƙarin bayani zai iya neman mu a group ɗinmu na WhatsApp da Telegram, yana nan a cikin description wanda za mu ajiye muku shi. To direct dai kun ga wannan platform nan, da farko ba mu fara nuna muku 700 inda suka bani, kuma na yi aikin ₦70 na yau, gashi nan kuna gani. Ga kuma ₦700 inda suka bani, ga ₦70 nan kuka kalla za ku ga today incoming ₦70 and the main balance nawa ₦770. Kun ga kenan ka hada da 70 din da 700, 770 shine kuɗin da na yi making a yau a cikin wannan platform. Saboda ku biyo mu domin kuma ku ga yadda za ku yi achieving, wato ainihin ku samu kuɗin kuma har ku kai ga withdraw ɗinsa a cikin wannan platform ba tare da ka yi recharging ba. To direct yanzu abin da zamu fara da shi shine zamu fara wato ainihin yin login account, ko in ce mu yi creating new account don ku ga yadda za ku yi creating new account har ku sa kuma ku samu kuɗi ta cikin wannan platform. Direct za ka shiga cikin log out nan ne domin ka je ka saka account ɗinka. Da farko in kai log out nan za ka yi submitting in za ka yi creating new account kenan cikin wannan platform. Direct sai ka shiga register na nan, wato ainihin new register, sai ka rubuta phone number ɗinka a nan. To kai direct da ka already link za mu turo maka, za ka tarar da kanka ne, za ka tsinci kanka ne a nan gurbin. To da farko sai ka sa phone number ɗinka kamar haka. Yawwa, in ka saka number wayanka a gida a wato ainihin row na farko, a row na biyu sai ka yi enter password ɗin da kake so ka yi amfani da shi a cikin wannan platform. Sai ka zo ka yi confirming ɗin password ɗinka don saboda kar ka je ka yi wrong password. Already nan gun inviting code zaka ga inviting code, invitation code zaka gan shi a 111022, but in dai ba samu ka invitation code ba, zaka saka shi ne kamar haka. In baka gan shi ba kenan, 111022, haka zaka ga invitation code ɗinka. Direct sai ka taɓa sign up nan domin ka yi wato ainihin sabuwar register. Kana sakawa zai saka ma register successful, wato register ka ta yi successful. Kana buɗe shi already za ka ga an saka maka sign up, get cash 700 naira and free for beep. Shine za su baka free beep, wato ainihin zero beep for free, kuma za su baka ₦700 domin ka fara ainihin working a cikin wannan platform don ka fara aiki da shi ba tare da ɓata lokaci ba. To direct yayin da ka shiga cikin platform ɗinka za ka ga yadda yake, haka zai buɗe maka. Ina buɗe maka kamar haka, zaka a farko zaka fara taɓa me ɗin nan domin ka fara setting ɗin information ɗinka, su banki da personal information naka, kamar yadda kuka sani na a kowane platform ana irin wannan tsari. To direct zaka in ka shigo nan zaka fara saka taɓa personal information ɗin ne domin ganin ka taɓa personal information ɗinka. Za ka ga information ɗinka wanda ka cike, number wayarka da sauransu, za ka gan shi wani sauran information ɗinka ne. To direct kamar yadda kuke gani, ba mu je mu nuna muku 700 ɗin da muka samu ta cikin wannan platform kafin mu je mu yi task mu samu kuɗi. Yanzu kun ga dai gashi nan ₦700 ci da mu, but in za ka yi task, ga task nan inda aka rubuta task nan za ka taɓa domin ka yi wato ainihin earning money ta cikin wannan platform. Za ku ga inda za ka yi earning money gashi nan da akwai YouTube, Twitter, Facebook and Instagram. Ta cikin sa ake earning money ta ciki. To direct in za ka yi earning money, gashi nan auto process ɗin nan shi za ka taɓa. Kana taɓa shi a kowace rana suna baka sau biyu ne. Kana taɓa shi ina kawo maka alamar love ɗin nan, already ya riga ya tafi kenan. A kai task ɗin yau. To za ka ƙara taɓa na biyu domin ka ƙara yin task ɗinka. A Na yau again kana yin guda biyun nan ka gama for BIP 1. BIP 2 kuma zaka iya yin sa, but dai yanzu ba mu ce ka yi shi ba saboda samun matsalar da ake samu ta platform, wani platform din ba su fiye biya ba. To yanzu kun ga yadda muka yi task. To yan bayan wayansu sakanni za kuɗin mu za ku ga ya hau, ko bayan wasu mintuna za ku ga ₦70 ɗin mu ta hau, wato ainihin today earning da muka yi. To direct yanzu ba mu kai ku ga inda za ku je ku yi referring domin ku yi referring, ku ga yadda za ku yi referring. Kuma a kowace rana za a bips, wato ainihin task suna ba da task ne for 35 biyar, 35 plus 35, kun ga ₦70 kenan. Yau kuwa to yanzu abin da ya rage ba mu nuna muku yadda za a yi ku yi inviting friend ɗinku. Yadda kuka yi inviting friend, a duk wani invitation da ka tura za baka ₦35 ne ga duk inviting da za ka yi. Already kuna ganin su, gashi nan, get 35 naira if you invite the more friend. In dai kana inviting friend, kaga 30 plus 30 plus 30, kaga in ka irga a rana ɗaya ka inviting ɗin kamar mutum 10, 20, kaga in ka irga kuɗin ba kaɗan ba ne, ka kai making wurin 1K ma a rana ɗaya. Kun ga kenan zaka iya samun sama da 2K a rana ɗaya a cikin wannan platform. Zaka taɓa wannan copy ɗin domin kai copy ɗin platform ɗinka kamar da kuke gani. Kana taɓa copy ɗin nan, zaka yi copy ɗin platform ɗinka, a link ɗinka. Yadda kana link kana copy ɗinsa, zaka je ka paste inda kake aiki, a ko in ce midiyar ka, Telegram ne, a YouTube ne, Twitter ne, a Instagram ne da sauran wato ainihin social media su Facebook. A duk inda zaka iya zuwa kai pasting ɗin invitation code ɗinka, wanda duk wani wanda ya samu ya cike da wannan code ɗin naka, zaka samu naira wannan 35. Mu kuma code ɗinmu, a wato ainihin invitation code ɗinmu, yana cikin comment da description na farko na wannan bidiyo, wanda da shine kai ma zaka samu ka buɗe har ka samu naka invitation code ɗin da zaka tura. Dan ba namu zaka tura, kai ma invitation code ɗinka zaka samu ka tura dan kai ma ka samu a ta cikin wannan platform. Yawwa, to direct yanzu za mu dawo cikin wallet ɗinmu domin mu nuna muku yadda za ku saka information ɗinku da sauran abubuwa. Cikin ikon Allah gashi nan naira 75 ɗin nan, 70 ɗin nan gashi nan har ta zo a 35 plus 35, wato na task da na yi, na earning ɗin task da na yi a naira 35 biyar sau biyu, gashi nan ta zama ₦70. Gashi nan har na wato ainihin earning ɗinta, gashi nan kuɗi na zama ₦770. Wanda direct in zan yi withdraw, da farko dole sai na zo na fara sa set withdraw a account ɗin nan. Zaka zo nan gurbin, in ka shigo nan gun zaka ga gashi nan an sa ma real name. To real name suna ne wanda kake amfani da shi da gaske, dan kar ka saka sunan da zai zamanto ka saka shi kuma a bankin ka ba da shi kake amfani ba, za su iya baka matsala ta wannan way. Saboda haka dole ka saka sunan da kake amfani da shi a bankin ka, sannan ka zo ka saka account number ɗinka. Kar ka ba da bambancin ko phone number wanda kake amfani da ita a banki. Kaga in ka saka account ɗinka, sai ka zamanto phone number ɗin ma ta account ɗin ce, a sun account number ɗin ma ta account ne, sunan ma na account ɗin ne, dan sunan bankin ma ya zamanto daidai da account ɗin da ka buɗe number da shi. Dan da akwai wanda zai cike a account ɗin can da wannan number, kuma ya cike da waccan number, kuma ya zo ya ce zai juya ko ya juya suna, kun ga da akwai problem. Kuma sai ka zo ka saka withdraw password ɗinka, ka saka 6 digit password, wato ainihin ka saka alphabet shida ko nambobi shida wanda da su ne za ka yi withdrawing. Kana gamawa sai ka taɓa confirm ɗin nan da kuke gani. In ka yi confirming, yayin da kuɗin ka kai ka yi withdraw ɗinsa, za ka fito ne domin ka yi withdraw ɗinsa. Bari mu nuna muku inda za ku shiga ku yi withdraw da kuma dokokinsu na in za ka yi withdraw a cikin wannan platform. To direct yayin da kuɗin ka kai ka yi withdraw, za ka zo ka taɓa withdraw ɗin nan ne da kuke gani. In ka shigo withdraw ɗin nan, za ka ga allow to withdraw only once a day. Za ka iya withdraw ne sau ɗaya a rana. Misali ranar da suka baka dama ka yi withdraw, to za ka iya yi sau ɗaya ne a rana. Ba za ka ce za ka yi withdraw ɗin misali 5,000 kuma ka zo ƙara cewa za ka yi withdraw ɗin 10,000 ba duk a rana. Dole sai dai ka yi haƙuri wata ranar ka ƙara yi. Dan suka ce opening hours, a wannan awowin a lokacin za ka same su a online, ko in ce a lokacin za su karɓi withdraw ɗinka, shine za ka same su 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma, wato ainihin 18 PM. Shine in kai minus za ka ga zai baka 6 na yamma ne. Then withdraw a recharging, za su yi recharging ɗinka 15% na haraji da kuma sauransu. Kuma misali ba sa, shine dokar su ta ƙarshe, ba sa yin misali a withdrawing a weekend. Dole sai Monday to Monday to misali Sunday za ka ɗauke shi, ko in ce Monday to Friday. Shine Sunday da Saturday already suna cikin weekend ne. Shine abin da suke maka bayani akai domin ka gane kar ka ba su karɓi withdraw ɗinka ba ka yi ƙorafi. I think shikenan. In ke ga sai kuma batun deposit. Deposit kuma ba mu ce kai deposit ba, kar kai deposit. Misali da akwai platform da ake misali zalunci, ko in ce ake wato Kin turo mu kuɗin ku, kuma ana zargin mu, misali mu masu muku tutorial akai. To misali kaga ba mu ce kai withdraw wannan ba, depositing ba. In kai depositing kanka, dan kar kai withdraw, kar kai deposit kana tunanin misali kamar mu muka wannan. Kar dai a manta da danna mana subscribe domin ku dinga samun bayanai akan duk wani a harka da za ta zo ta karuwa, misali kamar ta samun kuɗi online da kuma saura da wani harkar coins da ake samu a duk ku biyo mu. Sai batun kuma upgrading BEP da ake yi. Misali nan BEP za ku gan shi, gashi nan, shine wato ainihin inda ake depositing kuɗi. A bari mu muku bayani akan sa dan shi ma ku ga yadda za ku yi da shi. A direct in ka zo za ka yi a upgrading BEP ɗinka, already za ka yi kai amfani da, kana amfani da zero BEP ne. In za ka yi upgrading a wato ainihin BEP 1, shine za ka saka, za ka yi upgrade ɗinsa ne da naira 84 kacal. But kuma ba 84 ba kacal, dole BEP ɗin naka ba zai ƙara aiki ba sai kuɗinka ya kai a 4,000 a cikin wannan a BEP. Saboda kun ga kenan ba abu ne mai sauƙi ba dan ka yi upgrading BEP a zamanto ka samu wato ainihin kuɗin da ake samu a cikinsa. Don kuka yi lissafi, ana samun kusan 1,000 da wani abun a cikin BEP 1 a rana. Kun ga kenan ba wai kuɗi ne kaɗan wanda zaka samu a cikin wannan platform ba, in dai zaka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Saboda haka kar a manta da danna mana subscribing, sannan danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.